Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Mahmud da kanun labarai.
To Murtala, shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai yiwuwar a cimma matsaya da China, wacce ta kasance ƙasa da shugaban na Amurka yake hankoron ganin ya kakaba mata kuɗaɗen haraji. Gawarwakin wasu Isra'ilawa da aka yi garkuwa da su a Gaza sun isa Isra'ilan a yau Alhamis, ƙarƙashin matsayar tsagaita wuta da aka cimma tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas. Sannan za ku ji cewa dubin dubatan mutane na zaune a duhu a birnin Odessa da ke kudancin Ukraine sanadiyar har-haren sama da Rasha ta yi ta kaiwa cikin kwanakin da suka gabata.
To bayan labaran duniya za ku ji cewa 'yan bindiga sun kashe wasu jami'an tsaron al'umma shida a jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya.
Mutanen da aka kashe, wallahi su ne zaratan mu Sami local government. Wallahi su ne muke takama da su, su ne muke tokawa da su Sami local government. Yau gashi an waye gari an kashe su.
A jamhuriyar Nijar yau ne aka kammala babban taron ƙasa na tsawon kwanaki 5 wanda ya matsayar baiwa shugaban mulkin sojin ƙasar damar mulki na tsawon shekaru 5 tare da ƙarin mukamin soji.
Dangance da alkawalin da shugaban ƙasa ɗoka, ya ce zai wakanar da alkawulan da an ka ɗoka, za mu hake mu tsare mu gani alkawulan nan an yi ko ba a yi ba.
To sai a biyo mu domin jin cikakken wannan rahoto da ma sauran rahotannin da muke tafa da su, har ma da shirin Lafiya Uwar Jiki. Haka kuma za ku ji kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku masu saurare kuke aiko mana. Amma yanzu sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
To jama'a, assalamu alaikum. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai yiwuwar a cimma matsaya da China, wacce ta kasance ƙasa da shugaban na Amurka yake hankoron ganin ya kakaba mata kuɗaɗen harajin cinikayya. A shekarar 2020 Amurka ta amince da wata matsaya ta cinikayya da China. Sai dai yayin wata ganawa da manema labarai, Trump ya ce akwai yiwuwar a sabunta wannan yarjejeniya. Da aka nemi jin ta bakinsa dangane da kalaman na shugaba Trump, ministan harkokin wajen China a yau Alhamis ya ce akwai buƙatar ƙasashen biyu su tafiyar da al'amuran cinikayya da ke tsakaninsu cikin mutunci. Wata guda bayan hawa karagar mulki a wa'adinsa na biyu, shugaba Trump ya yi amfani da barazanar ƙaƙaba kuɗaɗen haraji ga ƙawayen Amurka da abokan hamayyarta kamar China da kuma makotanta irin su Canada da Mexico, haɗe da nahiyar Turai, a matsayin ginshiƙin tsare-tsarensa wajen rufe gibin da Amurka ke gani ta fuskar kasuwanci da ƙasashen duniya. Gawarwakin wasu Isra'ilawa da aka yi garkuwa da su a Gaza sun isa Isra'ilan a yau Alhamis, ƙarƙashin matsayar tsagaita wuta da aka cimma tsakanin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Hamas. Ɗaruruwan mutane ne suka taru a birnin Khan Yunis da ke kudancin yankin Gaza, inda Hamas ta miƙa gawarwakin huɗu a wasu baƙaƙen akwatuna ga ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross, wacce ita kuma ta tafi da su a wani ayarin motoci ta miƙawa dakarun Isra'ila. Wani ayarin motocin Isra'ilawa ya ratsa ta wani yanki da mutane suka yi dandazo a gefen hanya riƙe da tutar ƙasar, inda daga baya gawarwakin suka isa wani asibiti a cibiyar lafiya da ke Tel Aviv don a tabbatar da mutanen da suka mutu. Lili Gano mazauniyar birnin na Tel Aviv ne. Cikin harshen Hebrew ta ce, "Na mai matuƙar baƙin ciki, wannan abin baƙin ciki ne, mun yi kewarsu, wannan bai dace ba." Daga cikin waɗanda suka miƙa gawarwakin nasu akwai Kfir Bibas, wanda wato daga cikin waɗanda aka miƙa gawarwakin nasu akwai Kfir Bibas, wanda jariri ne ɗan wata 9 a lokacin da aka yi garkuwa da su, sai wansa Ariel Bibas mai shekaru 4 da mahaifiyarsu Shiri Bibas. Hamas ce ta yi garkuwa da su a Kibbutz Nir Oz a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2023. Wani bidiyo ya nuna yadda mahaifiyarsu ta lulluɓe yaran a wani bargo a lokacin da wasu mutane riƙe da makamai suka yi awon gaba da su. Dubin dubatar mutane na zaune a duhu a birnin Odessa da ke kudancin Ukraine sanadiyar har-haren sama da Rasha ta yi ta kaiwa cikin kwanaki da gabata. Gwamnan Odessa Oleh Kiper ya faɗa a shafin Telegram cewa ma'aikata sun dukufa don ganin maido da wutar ta lantarki, inda har an yi nasarar samar da wutar ga mutum 40,000, yayin da wasu 49,000 ke ci gaba da zama a duhu. Rasha ta ci gaba da kai hare-hare a yau Alhamis a yankunan ƙasar ta Ukraine, ciki har da tsakiyar yankin Cherkasy, inda hukumomi suka ce sun kakkaɓo jiragen Rashar mara matuƙa guda 14. Gwamnan yankin Ihor Taburets ya ce hare-haren sun lalata wata tashar samar da wutar lantarki, amma kuma babu wanda ya ji koda kwarzani. Wannan hare-hare, wato waɗannan hare-hare, na faruwa ne yayin da Amurka ke ƙoƙarin shiga tsakani don ganin an kawo ƙarshen yaƙin da ƙasashen biyu suka kwashe kusan shekaru 3 suna yi.
We can make a deal with Russia to stop the killing of potentially additional millions.
Shugaban Amurka Donald Trump kenan yake cewa za mu iya cimma matsaya da Rasha don a dakatar da kashe-kashen da ake yi. Kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To an jima kaɗan Mahmud zai sake shigowa da ci gaban labaran duniyar. Kama kafin nan, a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, wasu 'yan bindiga sun halaka jami'ai shida na tsaron al'umma da gwamnatin jihar ta kafa domin taimakawa sha'anin tsaro a karamar hukumar mulkin Sabon Birni da ke gabashin jihar. Wani lamari da yana zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin Najeriya ke cewa suna samun galaba a yaƙi da suke yi da 'yan tada ƙayar baya a faɗin ƙasar. Wakilinmu a Sokoto, Muhammad Nasir, na ɗauke da wannan rahoto.
Kawar da matsalar tsaro a Najeriya na ci gaba da gagara, domin ko an samu sauƙi matsalar sai ta juyo ta addabi jama'a tare da salwantar da rayuka. Wannan karo 'yan bindiga ne suka yi wa jami'an tsaron al'umma ƙofar rago lokacin da jami'an ke kan babura a yankin Sabon Birni na gabacin Sokoto, yankin da ya jima yana fama da matsalar rashin tsaro. Wani mazaunin yankin ya shaida min cewa matsalar ta auku ne lokacin da jami'an ke tafiya akan hanya akan babura su kadai ba tare da jami'an soji da na mopol ba da suka saba yin aiki tare.
Kuma lamarin ya faru ne tsakanin wani ƙauye da ake kira Kwatsal da Kaihin Aska. A nan wannan tsakanin ne al'amarin ya faru da suya. Bare suka buɗe masu wuta, abinda ya sanadiyar asarar rayuka shida kenan daga ciki, amma akwai wanda suka tsiratar da rayukansu, wanda Allah ya tsiratar da rayukansu. Amma lallai su wannan mutum shida sun riga sun rasu. An gabatar da sallar jana'iza suna nan cikin babban asibitin karamar hukumar mulkin Sabon Birni, kuma yanzu haka yan uwansu suna nan suna karɓar ta'aziyya ɗinsu.
Dan majalisar yankin Sabon Birni ta Yamma, yankin da lamarin ya faru, Aminu Almustapha Boza, ya nuna takaici akan faruwar lamarin, wanda ya ce ya faru ne saboda ja da baya ga aikin da aka soma na yakar 'yan bindiga.
Mutanen nan da aka kashe, wallahi su ne zaratan mu Sami local government. Wallahi su ne muke takama da su, su ne muke tokawa da su Sami local government. Yau gashi an waye gari an kashe su. Yanzu mutanen da suka abu suna nan yammacin teke fa, wanda suka kashe mana wayannan yan Sokoto Marshal ɗin nan. To kaga maimakon jami'an tsaro sai su yi fada da su, ba su yi ba. Sun zo sun yi withdrawing da an shirya fada, kuma an zo a withdrawing, kuma duk yankin Sami wallahi muna cikin masifa. In mutum zai fada ya fada, amma mutum ba zai fada ba kada ya fada, amma Allah Sami muna cikin masifa.
Yanzu haka akwai al'ummomi da 'yan bindiga suka ɗora wa biyan haraji naira miliyan 25 ga kowane gari, a cewar dan majalisar na Sabon Birni.
Yanzu haka magana gar akai, wallahi ana na ana haɗin kuɗin. Na biyu, yanzu duk garuruwan na irin su garin Idi da sauran garuruwan nan, wallahi sun je hakurin Tuji wurin neman sulhu. Ya za a rage musu miliyan na 25, sun yi musu yawa. Yanzu in lokacin a ba su miliyan 25 ɗin na yayi, idan ba su ba da kuɗin nan ba, wallahi za su zo su dinga kashe mutane.
Yanzu kamar maganar da rundunar soja ta yi cewa Turji shi kan shi yanzu ta kan shi yake yana sauya maɓoya, shi ɓoye na shi ɓoye nan domin yana gudun tseren shi. Kenan wannan maganar.
Wallahi Tuji na gabacin Isa yanzu, magana gana kai da kai. Ni Honorable Aminu Boza, wallahi ina tabbatar maka, wallahi Tuji yana gabacin Isa, kuma can ake zuwa wurin sulhu da shi.
Na tuntuɓi rundunar 'yan sanda ta jihar Sokoto akan wannan batun, sai dai kakakin ya ce min baya Sokoto, amma dai zai bincika. Wannan na zuwa ne yayin da jami'an tsaron Najeriya ke bugun ƙirji akan cewa suna samun galaba akan 'yan ta'addar, duk da yake kuma wasu lokuta bannar da 'yan ta'adda ke yi ana ganin ta bayyane a wasu wurare. Yanzu haka duk wuraren da ke fuskantar matsalar rashin tsaro suna nan cikin ta, sai dai wasu lokuta takan ɗanyi sauƙi, amma dai bata guje ba baki ɗaya. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
Ta gaida Muhammad Nasir, yanzu kuma ga Mahmud ya dawo da ci gaban labaran duniya.
To, shugabannin Taliban a yau Alhamis sun yi watsi da hurumin da kotun hukunta manyan laifuka ta ICC take da shi akan ƙasar. Suna masu kwatanta matakin da shugabannin da suka gabata na ƙasar suka ɗauka na saka Afghanistan a matsayin mamba a kotun ta Hague a matsayin haramtacce. Wannan matsaya da ƙasar ta bayyana na zuwa ne bayan da babban mai shigar da kara a kotun ta ICC ya sanar da shirin neman izinin kama shugaban ƙungiyar Hibatullah Akhundzada da wani hannun damansa a watan da ya gabata, waɗanda ake zargin su da laifukan musgunawa mata da 'yan mata a ƙasar ta Afghanistan. A watan Agustan shekarar 2021 ƙungiyar ta Taliban ta yi amfani da ƙarfin soji ta koma karagar mulki, inda ta mai gurbin gwamnatin da ƙasashen duniya suka amince da ita a Kabul, wacce ta ruguje a daidai lokacin da dakarun NATO da Amurka ke jagoranta suka janye bayan kwashe kusan shekaru 20 a ƙasar.
Babu dai wata ƙasa da ta amince da gwamnatin ta Taliban a matsayin halittacciya, duba da yadda take musgunawa mata da 'yan mata.
Labaran duniya kenan aka saurara daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. A jamhuriyar Nijar yau ne aka kammala babban taron, wato babban taro na tsawon kwanaki 5 domin tattauna makomar ƙasar bayan juyin mulkin soji watanni 18 da suka gabata. Taron ya cimma matsayar baiwa sojojin mulki, wato sojojin mulki na riƙon ƙwarya na tsawon shekaru 5 da kuma za a iya sake sabuntawa idan buƙatar hakan ta taso, tare da rantsar da Janar Tchiani a matsayin shugaban ƙasa mai cikakken iko. Wakilin mu a Yamai, Sule Mumuni Barma, na ɗauke da ƙarin bayani.
Plusieurs recommandations ont été formulées, dont entre autres.
Sanarwar ƙarshen taron ta jaddada Nijar a matsayin cikakkiyar jamhuriya, saboda haka mahalartan sun zo da shawarar amfani da wani kundin tsarin mulki da aka kira Charte de la Refondation. Sannan taron ya buƙaci Janar Abdurrahman Tchiani ya ja ragama ta tsawon shekaru 5 daga ranar da aka saka hannu kan wannan kundi a matsayin shugaban ƙasa mai cikakken iko. Akwai yiwuwar sabunta wannan wa'adi idan ta kama, ta la'akari da taɓarɓarewar sha'anin tsaro. Haka kuma mambobin CNSP na da damar shiga zaɓuka idan suna ra'ayi. Sannan an zo da shawarar ƙarawa Janar Tchiani igiya daga Brigadier Janar zuwa janar mai tauraro 5, General d'Armée. An kuma zo da shawarar rushe dukkan jam'iyyun siyasa tare da takaita yawan su a nan gaba.
La durée de la transition est fixée à 60 mois.
Yaƙi da cin hanci da farautar waɗanda suka handami dukiyar ƙasa a zamanin mulkin farar hula da hukunta waɗanda ake zargi da hannu a mutuwar tarin sojoji a yayin hare-haren ta'addancin da aka fuskanta a Inates, Chinagodrar da dai sauransu. To koya jama'a ke cewa game da waɗannan shawarwari? Ga ra'ayoyin wasu da suka halarci bikin rufe wannan taro.
Sunana Masallaci Hashim, dan ƙungiyar horar hula. Kowane commission sun yi magana kan wajen fannin tsaro daidai gwargwado. Kuma lokacin sun yi magana biskan ana son a maido al'adunmu da tarbiyyarmu yadda mun ka gariyata ga iyaye da kakinni. Kuma an yi magana ana son a maida kowane ɗan ƙasa matsayinmu mu koma daidai da juna. Wane bai yi wane ba, wance ba ta yi wance ba.
Ni ce Fati Sulai Bonkano. An doki mataki ƙasa ta bunkasa, mu samu abinci, mu samu yara su taila kwal, su yi karatun ƙwarai. Kuma hallo wajen justice an ke za a bincike wanda ya cuci kasa za a hukunta shi. Wallahi wannan dai ne mun ka daɗin shi ƙwarai ƙwarai.
Sunana Aisha Ciroma, na huto daga jihar Damagaram. Amma ma Allah godiya da Allah ya gwada mana wannan rana, da Allah ya sa muka fara lahiya muka kare lahiya, kuma dukka abubuwanmu da muke so, alƙarwallanmu da muka ɗauko daga karkara muka zo muka ba da shi a nan gurin zauren shawara mana, an ɗauke su, kuma muna fata za a yi aiki tare da su.
A jawabinsa, shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar ya jinjina wa tawagogin da suka fito daga ilahirin jihohin ƙasa domin halartar wannan zama. Yana mai cewa an yi aiki cikin nutsuwa. Ya bayyana musu cewa su sun yi nasu aiki, yanzu ya rage nasa. Har yanzu ƙofofi na buɗe domin tattara shawarwarin 'yan ƙasa. Sabili kenan ya buƙaci ɗaukacin 'yan Nijar su ci gaba da aikewa da gudunmuwar shawarwarin da suke ganin za su taimaka a samu mafita.
Ni ne lauya Lirwana Abdulrahman. Dangance da alkawalin da shugaban ƙasa ɗoka ya ce zai wakanar da alkawulan da an ka ɗoka. To mu kuma a matsayinmu na cikin wannan gungu mai sa ido kwara ya gani, za mu hake mu tsare kuma mu bi mu gani alkawullan nan an yi ko ba a yi ba.
Kimanin wakilai 716 da aka karkasa a kwamitoci biyar ne suka gudanar da nazari kan matsalolin da ake hasashen su ne suka dabaibaye ƙasa a tsawon gwamman shekaru na mulkin farar hula. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai.